يقف الأردن بكل صلابة.
Ƙasar Jordan ta yi tsayin daka dangane da hare-haren wuce gona da iri kan Gaza da kuma hare-haren Isra'ila a yammacin gabar kogin Jordan.
ونعمل جاهدين.
Sarkin Jordan kenan Abdallah bin Hussein na biyu, yayin da yake ƙara jaddada goyon bayan ƙasarsa ga al'ummar Falastinu dangane da hararen da Isra'ila ke kai musu. Sarki Abdallah na biyu na wannan jawabi ne yayin buɗe zaman Majalisar Dokokin Jordan karo na 20 a ranar Litinin, inda ya jaddada goyon bayan da ƙasar Jordan ke baiwa al'ummar Falastinu a Gaza da kuma gabar yammacin kogin Jordan da ke ci gaba da fuskantar hare-hare daga dakarun Isra'ila.
يقف الأردن بكل صلابة في وجه العدوان على غزة.
Ƙasar Jordan ta yi tsayin daka dangane da hare-haren wuce gona da iri kan Gaza da kuma hare-haren Isra'ila a yammacin gabar kogin Jordan. Muna kuma aiki tukuru ta haɗin gwiwar ƙasashen Larabawa da sauran aminanmu na duniya domin kawo ƙarshen wannan yaƙin. Ƙasar Jordan ta yi ƙoƙari matuka, inda 'ya'yanta maza da mata suka nuna azama sosai wajen jinyar waɗanda suka jikkata a cikin mawuyacin hali. 'Yan ƙasar Jordan ne suka fara kai kayan agaji ta sama da ƙasa ga al'ummar Gaza.
المساعدات جوا وبرا إلى الأهل في غزة. إن السلام العادل والمشرف هو السبيل لرفع الظلم التاريخي عن الأشقاء الفلسطينيين.
Zaman lafiya mai adalci da mutuntawa ne kaɗai hanyar gyara zalunci na tarihi da ake yi wa al'ummarmu ta Falasɗinawa. Kuma za mu ci gaba da jajircewa a kan hakan, wanda zai maido musu da cikakken 'yancinsu da fata na gari ga kowa da kowa. Duk kuwa da cikas da tsatsauran ra'ayi daga waɗanda ba su yi imani da zaman lafiya ba. Tabbatar da birnin Kudus na Larabawa zai ci gaba da zama abu mafi fifiko ga 'yan ƙasar Jordan.
أردنية هاشمية. للدفاع عن مقدساتها.
Kuma za mu ci gaba da karewa da kiyaye tsarkakarta, bisa la'akari da girmamawa da ɗaukakar mu kabilar Hamishawa.